أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda muka yi alkawari, insha Allahu tabaraka wa ta'ala, Allah ya haɗa mu wannan zama ne na farko a yanda za mu fara gabatar da karatu a cikin wannan littafi mai albarka, littafi mai farin jini da ya zamana da masoya da maƙiya da 'yan baruwanmu da kowa da kowa, babba da ƙarami, maza da mata, kowa harcensa yana kaɗawa ta hanyar fitar da zance akan wannan littafi. A musamman a kwana biyun nan a saha ta social media, za a ga yadda wannan littafi bangonsa yake ta yawo, jama'a suna ta san barka, wasu kuma abin bai yi musu daɗi ba, suna ganin kamar wani farmaki ne ko kan sakali aka zare akan aƙidar su, wanda kuma ba haka bane. Ya kamata su fahimci wannan daga farko. Alhamdulillah, wannan littafi da ya zamanto saghirul hajam amma kabirul ma'ana wal fa'ida, littafi ne za ka gan shi kamar ƙarami, amma idan an haɗe shi, mujalladan da aka dunkule su aka haɗe su guri ɗaya aka tashi wannan littafin, mutum sai ya sha mamaki saboda abubuwan da suke cikinsa. Alhamdulillahi, wannan littafi ba littafi ba ne, shine mai suna Az-Zahiratu Salafiyya fi Ta'amuli ma'an Nusus Shar'iyya. Wannan littafi liraji afwi rabbihi alfaqir ilaihi Ibrahim Ahmad Maqari, Imam al-Jami' al-Watani an-Nigeria, Abuja, na littafin a Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Maqari, wanda yake shine babban limamin masallacin ƙasa na Najeriya a nan Abuja. Wannan littafi bayan an sako shi, muna lura da yadda saha ta hargitse da murna, wasu kuma ta hargitse musu da baƙin ciki. Wa khasatan bayan sanarwar mu cewan za mu fara gabatar da karatun wannan littafi, sai message suka yi ta shigowa daga wajen 'yan uwa, 'yan Wahabiya, 'yan Salafiya, 'yan Izala, suna ta magana cewan ai su wannan littafi sun san an yi ne don a kai waƙi da su farmaki ko kaza da sauransu. To, ala'ayi halin dai muna ba ku haƙuri na cewan ku kwantar da hankalinku. Shi wannan gyara kayanka bai zamanto sauƙe maraba ba. Duk waɗanda suka zo da waɗannan maganganu da wanda suke ganin kaman an yi don a yi cin mutunci ko don a yi kaza, wallahi bil aks, ko ɗaya ko ɗaya, wanda ya rubuta littafin bai rubuta don ya kai wa kowa farmaki ba. Shi kawai in arattu illal islaha, abin da ya gina littafinsa kenan akai. Domin me? Abin da yake faruwa, yan uwa, shine duniyar mu, musamman a ƙasar mu, muna cikin wani irin kwamacala wanda abin ya shige tunani. Ni ina kiran kaina musulmi, ina nuna Alƙur'ani da sunnar Manzan Allah su suke goya mun baya. Kai kana kiran kanka musulmi, kana nuna Alƙur'ani da sunnar Manzan Allah su suke goya maka baya. Amma kash, abin takaici, sai a dinga samun muna gware kullum, wannan yana a dinga samun masu kafirta mu, a dinga samun masu bid'antar da mu, ni kuma ina ganin ba akan daidai kake ba. Duk irin waɗannan abubuwa suna faruwa, kuma Ƙur'anin nan daidai ne, sunnar Manzo Allah nan daidai ita ce dai wanda kullum na yadda da ita, ka yadda da ita. To in na yadda da Alƙur'ani, ka yadda da Alƙur'ani, na yadda da sunna, ka yadda da sunna, me yake kawo saɓani? Abin da yake kawo saɓani shine ikhtilaful mafahim, sassaɓawan fahimta. Cewa in na saba da kai a fahimta, in ce sai na lizimta maka abin da na fahimta da Alƙur'ani, daga Alƙur'ani, daga sunna, ko kai in ka saba da ni sai ka ce sai ka lizimta min abin da kai ka fahimta daga Alƙur'ani, daga sunna. To matsalar ba a cikin Alƙur'ani da sunna suke ba, matsalar a cikin fahimtar da kai wa Alƙur'ani da sunna, a nan matsalar take. To don haka in ni na ce abu Alƙur'ani, kai ka ce abi, ni na ce abu sunna, kai ka ce abi, to dole za a samu, dole labudda in dai muna samun clashin, a samu ɗaya ne yake kan gaskiya, ɗaya ne yake kan kuskure. To wannan littafi za mu yi ƙoƙari mu tattauna kamar yadda kuka ji sunan littafin, a tsaraba ne wasu Salafiyawa. Muna burin Allah ya sa ya zamanto musu dalili na shiriya, ko ba dukkan su ba, ya zamanto wa mafi yawancinsu. Eh, Allah zai iya yin haka.
Cewan az-zahiratu salafiyya fi ta'amuli ma'an nususi shar'iyya, yaya suke fahimtar nassi? Domin fahimtar nassin nan ne da basu yi ba ya jawo mutum zai jawo nassin Alƙur'ani amma sai ya yanka ɗan uwansa ɗan adam, zai jawo nassin hadisi ya dasa bama bamai, zai jawo fahimtar sahabbai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi kabbara da bindiga yana ta harbe harbe. Duk waɗannan salafiyawa, abin da ya jawo salafiya wahabiya suka fada cikin wannan kogo na mushirkantar da mutane, na riddantar da mutane, na kashe mutane da sauransu, gaba ɗaya abin da ya jawo musu at-ta'amul ma'an nusus shar'iyya, kaifiyatu ta'amuli ma'an nusus shar'iyya, yanda suke amfani da nassi da yanda suke fahimtar nassi, shi ya jawo musu wannan abu. To ba dan komai ba, alal aƙalli ko ba dan su salafiyawa ba, za mu yi dan ƙoƙarin mu waɗanda suke tare da mu a cikin zumran mu, mu ba su abin da Bature yake cewa "Prevention is better than cure", alwiqayatu khairun min al-ilaj. A ba su magani domin su fahimci yanda waɗancan suka fahimci nassi, ba haka ake son su fahimci nassi ba. Da haka masu yin message da aka sanar za a yi karatu, to ban da sharri, a'a, mu ba sharri za mu yi ba, Alƙur'ani da sunna za mu karanta insha Allah. Banda kaza, banda, ku kwantar da hankalinku, karatu ne za ku ji shi insha Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin wannan littafi da za mu fara gabatarwa yau. Wannan shine zama na farko. Amma kafin mu shiga cikin littafi a gurguje, yana da kyau mu fahimci wato shi wanda ya rubuta wannan littafi, Maulana Professor Ibrahim Makari, domin idan fahimtarsa da ganin girmansa zai zamanto maka, in ka san shi, saninsa zai zamanto shine microscope ɗin da zaka hango girman abin da yake cikin littafin, saboda mai ka riga ka ga girman mai littafin. Yana da kyau mu san wane ne shi, a ina aka haife shi, me ya rubuta, me aka rubuta a kansa da irin sauransu. To daga farko mai littafin ya fara gabatarwa, ya kawo ta'arifi na shi al-mu'allif, shi kenan akan kansa. Al-mu'allif wanda yi wannan littafi shine min mawalidi Madinati Zaria, yana ɗaya daga cikin haifaffun Madinar Zaria, garin Zaria, bi wilayati Kaduna, a garin jihar Kaduna a Nigeria da take Nigeria. Kharriju Jami'atul Azhar, wanda yake a graduate ne na Jami'atul Azhar, wa ustazul lughal arabiyya, kuma ƙwararre ne ƙwarai da gaske, malami ne na yankan shakku a fannin yaren Larabci, wa adabiha, da adabanta, bi jami'ati a Bayero sabiqan, amma ya yi kasance lecturer ne a Jami'ar Bayero da badda yanzu. Bahithun fil ulumi shar'iyya, sannan kuma mai bincike na kwakwa ne akan abin da ya shafi ilmai na musulunci ƙwarai da gaske. Babban malami ne, shehi ne, jagora a wannan ƙasa tamu da kuma duniya gaba ɗaya kan abin da ya shafi ilimin addinin musulunci. Huwa imamul jami'a alwatani a Nigeria bi Abuja, shine babban limamin masallaci a nan Najeriya da ke Abuja. Wa uduwun fil majlis al'ala li shu'un al-islamiyyah Nigeria, sannan kuma memba ne a al majlis al'ala na harkokin musulunci da yake nan Najeriya gaba ɗaya. Sannan a ciki, banda wannan, iya tarihinsa da ya kawo kenan a cikin littafin, abin da aka faɗa a kansa. To amma based on abin da muka karanta a sauran wasu littattafai da abin da muka tsinkaya daga bakin waɗanda suka zauna da shi suka san waye shi, za ka samu cewan mahaifinsa, Allah ya ƙara mai lafiya, albasahullahu saubal afiyati, wato mai suna a Sheikh Ahmad Makari. Za a samu yana da mahaifinsa mai suna Sayyid Sa'id, shi kuma yana da mahaifi mai suna Sayyid Khalid, shi kuma yana da mahaifi mai suna Sayyid Ahmad, shi kuma yana da mahaifi mai suna Sayyid Hamza. Waɗannan kaɗan ne daga cikin jerin gwanan sunayen iyayensa da kakanninsa. Kuma idan an ambaci nasabar gaba ɗaya, za a ga nasabar tana danganewa ne da Sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wato dai ma'ana shi ɗinnan shariful asli ne, asalinsa sharifi ne, iyayensa domin sun zo ne daga Asharqul Awsat, suka zo suka zauna a Almaghribul Arabi, daga Almaghribul Arabi kuma suka shigo mana nan cikin Garbi Afriqiya, suka shigo suka kawo mana wannan addini da sauransu. Amma asalinsa nasabarsa tana komawa zuwa ga Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To kaga ko wannan kawai madubin aka ɗaura a kansa, ka kalle shi ta cikin wannan madubin, zaka ga cewa ba ƙaramin mutum bane, saboda jinin manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Sannan sunan mahaifiyarsa Ummul Khair wal Barakati, sunanta ita ce a Sayyida Sauda.
Sannan ana mata laƙabi da Saida Balaraba. Ita kuma za ka samu mahaifinta shine Muhammad Bello, shi kuma mahaifinsa shine Ahmad ibn Sheikh Umar Wali. To a nan kawai in an tsaya aka ce a Sheikh Umar Wali, to ai an gama magana, saboda duk wanda yake ɗalibin ilimi, kuma ballantana a ce malami a wannan ƙasa tamu a Najeriya, a Kaduna, a Zaria, in an ce Umar Wali an gama zance gaba ɗaya. To wannan yana ɗaya daga cikin manya-manyan malamai jagorori na addinin Musulunci a wannan ƙasa namu da kuma ƙara na Afirkiya gaba ɗaya. To wannan shine nasabarsa. Muna roƙon Allah ya bamu albarkan wannan nasaba mai tsarki, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan bayan haka yana da dauri ƙwarai da gaske, kamar yadda muka faɗa a nan, sun ce ustazul lughal arabiyya wa adabiha bi Jami'ati Bayero. Profesa ne a ɓangaren abin da ya shafi yaren Larabci. Don haka za ka samu ya yi rubuce-rubuce da yawa wanda suke gwada ƙwarewarsa da nauyin ƙafarsa ƙwarai da gaske, da yadda ya tsaya daram akan fahimtar wannan yare da addinin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, yaren da yake yi wa Alƙur'ani hidima, yaren da yake wa sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hidima. Inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum taqilun. Manzo Allah yana cewa ta'allamul arabiyya li'annani arabi, aw kama qala mimma hadha ma'anahu, ta'allamul arabiyya wa allimuha auladakum. Ku koyi Larabci, ku koyar da yaran ku Larabci, inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To za a samu yana da kadami rasikhi ƙwarai da gaske a wannan fanni, domin a ƙasar nan an ɗaga irin su to ba su da yawa. Daga cikin waɗanda suka yi rubutu, abinda zai gwada mana wannan, zaka samu akwai ɗalibai a wannan fannin na yaren Larabci, ɗalibai waɗanda suka kai mustawan majistar da waɗanda suka kai mustawan wato dakatira, sun yi rubutu akan rubuce-rubucensa na adabinsa na Larabci. Misali, daga cikinsu akwai mutum na ɗaya, akwai Asaid Sufyan Muhammad Rabi', wanda ya rubuta risalarsa ta majistar da unwani Almarja'iyyar Saqafiyya fi Diwani Khulasatul Ishiriniyat li Ibrahim Makari. Akwai mutum na biyu, As-Sayyid Abdulshakur Yusuf Ishaq, shi ma ya yi masters akan waƙoƙin Maulana Professor Ibrahim Makari, ya yi shi da sunan wato Shi'ar Ibrahim Makari dirasa maudu'iyya fanniya. Akwai mutum na uku, a Sayyida Bilqis Muhammad Abu Sufyan, ita ma ta yi masters ɗinta akan waƙoƙinsa mai suna Dirasa Tahliliya li Diwani Najwal Fuad li Ibrahim Makari. Akwai mutum na huɗu, Sayyid Ibrahim Ali Yunus, shi ma ya yi masters ɗinsa mai suna Zahiratul Ibdal fi Diwani Khulasatul Ishiriniyat li Dr. Ibrahim Makari, dirasatu sarfin sautiya tadbiqiyya fi dau'i dirasatin lughawiyya hadisa. Sannan akwai mutum na biyar, As-Sayyid Amin, shi ma masters ɗinsa akai yayi. Sannan akwai wasu rubuce-rubucensa da yayi akan waƙoƙinsa. Daga cikin rubuce-rubucen akwai wato Anmat al-Mufaraqa at-Taswiriyya fi Diwani Man Bayal Hubli Ibrahim Makari, wannan As-Sayyid Amin Yahuza Zaria kenan, da sauransu wanda ba za su irgu ba a ɓangaren masters. In ka zo ɓangaren waɗanda suka kai matsayin doktoci wanda sun yi rubuce-rubuce a kansa, na farko akwai a Said Murtaza Ibrahim Nasir, ya rubuta bahasi mustaƙilli domin ya samu matsayin doktora a jami'a a fannin Larabci. Unwanin bahasinsa shine Almadahi Annabawiyya inda Ibrahim Makari Zaria, dirasa adabiyya tahliliya li Diwani Nabdatul Qalb. Sa'annan zaka samu akwai As-Sayyid Ali Abubakar Abba, wanda shi ma ya kai matsayin doktora akan wato fannin Larabci, ya yi rubutu da unwani mai suna Suwarun Bayaniya fi Shi'ar Ibrahim Makari Zariya, dirasa balaghiyya tahliliya. Akwai Sai Shahad a Sajjad, shi ma Abubakar, ya rubuta a risalarsa ta neman doktora a kan unwani mai suna Albunyatul Iqa'iyya wa Tashkilid Dilala Shi'riyya fi Diwan al-Ashriyat Lissaid Ibrahim Makari, da sauransu. Suna nan da yawa a garuruwa daban-daban a Najeriya, a ƙasashe daban-daban a duniya, wanda da lokaci za mu iya yin halka akan zallan waɗannan mutanen da abin da suka rubuta a kansa da kuma akan me suka yi waƙan a kawo. Wannan an kawo su ala sabili almisal ne wa wajhi sur'a. To idan mun tafi wannan ɓangaren Larabci, idan mun zo ɓangaren addini, za mu samu wannan kowa ya sani, ko da ba mu ce komai ba, a wannan ƙasa tamu ta Najeriya da faɗin Afirka akwai shaidu suna nan na gani da ji, karatuttukansa, kowa ya riga ya san irin mustawarsa, yana da ƙadami rasikhi. Amma dai babu abu mafi girma kamar kasancewarsa mahaddacin Alƙur'ani.
Mahaddacin Alƙur'ani, abu na biyu kenan. Abu kuma wanda yake nadiri, ba a fiye yawan samunsa ba, shine kasancewansa wato cikakken gwani gangaren a fannin ilimin hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ta kaiwa ya haddace Sahihul Bukhari ɗungurungum a kansa, Sahihul Bukhari ɗungurungum a kansa. Bayan wannan kuma ya kuma a cikin fannin ilimin hadisin, fannin ilimin mustalahil hadisi, za a samu yana da rubuce-rubuce. Daga cikin wani daga cikin rubuce-rubucensa a fannin mustalahil hadisi akwai hadisi sahihi, iya hadisi sahihi kawai in ka ɗauka shi kaɗai ya yi mai baiti 1000, ya yi mai baiti 1000 a wannan ɓangaren. Ya yi rubutu da yawa da yawa masu yawan gaske. Sannan ga usulubinsa na da'awa. Daga cikin rubutunsa, kamar yadda suka kawo anan, suka ce lahu mu'allafatun adida, yana da rubuce-rubuce masu yawa, fil lugha, a fannin Larabci, wa tasawuf, da fannin sufanci, wal falsafa islamiyya, da falsafa na musulunci. Min ha, daga cikin rubuce-rubucen, almiyatul mubashsharuna bil janna. Akwai mutane 100 ɗin nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu alƙawari cewa yan aljanna ne, banda goman da muka sani. To sannan akwai a waɗannan mutane 100n nan. Sannan wa min alami shi'ir al-arabi an Najeri, yana suna daga cikin wato al'alamu shi'iri an Najeri, wato littattafansa akwai min alami shi'ir al-arabi an Najeri, akwai littafi mai suna Alamu Shi'iri an Najeri, yana hannun ɗalibai wannan littattafan. Sa'annan wa haqiqatu tasawuf al-islami, yana da littafi mai suna Haƙiƙan Sufanci al-Islami wa Manahijuhu. Waɗan kaɗan ne daga cikin littattafansa. Sannan suka ce sharaka fil adidi min al-mu'tamarat al-mahalliyya wad dawliyya wa assasa al-kasira min al-mashari' at-tajdidiyya fi mayadin al-ilmi wat tarbiyya. Ya yi musharaka cikin da yawa daga cikin tarurruka na musulunci a nan ƙasan ne Najeriya, ko kuma a wata ƙasa ne na Turawa, na Larabawa, na baƙaƙen fata da sauransu. Sannan ya assasa mashari'a da yawa, waɗansu abubuwa da ya kakkafa su saboda samar da tajdidi a ɓangaren musulunci a fannin ilimi da yawa a nan Najeriya. Wannan yana ɗaya kaɗan daga cikin aikin shi Maulana Profesa Ibrahim Ahmad Maqari, Allah ya saka mai da alkhairi. Sannan idan mun dawo domin mu ba wa mutane misali daga cikin irin ƙadaminsa da yake da shi rasikhi a wajen ilimin Arabiya, za mu samu kamar waɗannan mutane da muka lissafa sun yi dirasa da yawa akan waƙoƙinsa da sauransu. Waƙoƙinsa gashi nan an buga, ana samun su a kasuwa, littattafai suna nan, alfiyat duk suna nan da yawa waɗanda ya yi su. To za ka samu kaɗan daga cikin waƙoƙinsa saboda tabarrukan baiti ɗaya ko biyu. Yana da waƙa akan da ya yi akan mu muridan Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, musamman a seta muridi ya hau kan seti, a seta shi akan channel mai kyau, ya fahimci mecece ɗariƙa, domin ɗariƙa ba da'awa ba ce. Ɗariƙu mahadil fadli war ridwani, kamar yadda Shehu Ibrahim yake faɗa, ussisa bis sunnati wal furqani. Ɗariƙar mu ɗariƙa ce ta falala da neman yardan Allah da aka gina ta akan Alƙur'ani da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana da waƙoƙi da yake cewa fa'ala, yace fa'alama fil jilil jadidi na ra'idan khalafan ada a hudar rijali wa kaddara. Yace a wannan zamani ya muke ganin aljilil jadid, samari a wannan zamanin muna ganin su wato sun zamanto wani irin khalafan wanda ada a hudar rijali wa kaddara, sun kubuce wa hanyar mazaje na Allah, mazaje na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suka koma zamanin su ya zamanto wani irin cakudadden zamani. In sharraqat bihim at-tariqatu gharrabu, in ɗariƙa ta yi hannun dama su kuma sai su yi hagu. Yace waddinu kad dunya yuba'u wa yushtara, addini ya zamanto kaman duniya, ana iya sayan addini a sayar da addini. Wa ajib bihim khalafan ka anna kibarahum bisiwal kaba'ir sha'nu halan yakbura. Yace abin mamaki da waɗannan mutane da suka zo daga baya, kai ka ce waɗanda suka gabace su manyan su sun tada addininsu ne wato ta hanyar saɓawa Allah, wanda kuma ba haka bane. Shine yake cewa kalƙirdi kaman birrai ne. Yace tubdi ko kalƙirdi kaman biri ne, tubdi kullama sa'idat ilal aliya sau'ataha alaman absara, kaman biri ne da idan ya hau sama, su mutane sai ga mutum ya zo da sunan ɗariƙa yana son girma. Prof ya ce kaman biri ne da zai hau sama, amma daga ya hau saman na yana ganin ya hau sama, to wanda yake ƙasa kuma sai ya dinga ganin al'auransa, sai ya dinga ganin al'auransa, saboda mai bai rufa bai kai ya hau saman ba, ya nemi ya hau sama. To haka waɗannan masu neman suna suke da ɗariƙa. Min ƙa'ilin, akwai wanda zaka ji yana cewa Ana za ni fa wane ne. Falau qulna na'am, in mun sallama mai mun ce mun yadda kai wane ne, wa madabihi rakabur rijali ta'athara, in kuma ya shiga cikin manya zai yi tafiya tare da su, sai kaga wannan bawan Allah yana tuntube. Fa iza bihi abdul karasi, daga baya ma sai ya bayyana maka kawai wannan mai neman mukami ne. Yadda il al-yawmal maqama wa yadda il gada akhara, yau sai kaga yana neman wannan mukamin, gobe kuma sai ka je yana aini ne wane yana neman wannan mukamin. Da ana samun irin waɗannan. Wa yuqalu majzubun da auhu, sai ka ji mutane suna cewa ai wane majzubi ne, ku bar shi. Walau ata ma la tatibu lahu nufusu taqaqara, in kuma ya ga wani abin da ransa baya so sai ya ja baya, saboda ba majzubin Allah da Annabi ba ne. Kamar yadda ake ba da labari, wani ya je an yi zikiri, sai ka ga mutum yana zikiri. Jazaba gaskiya ce, in jazaba ta ɗibe ka ka faɗa a wajen zikiri, in jazabar daga Allah take mubasharatan ta zamanto wani waridi ne rabbani, wannan laba'as. Amma kawai mutum ya dinga yin abu ba jazabar ba ne ta ɗebe shi, yana yin waɗansu abubuwa wanda ba su kamata ba, wannan ba daidai ba ne. To irin wannan wani bawan Allah ya je ya yi shiga jazaba kawai wai ya faɗi ya suma, sai aka ɗaga shi, ana ɗaga shi ashe akwai fanka a sama, su mutane ba su lura ba, sai ya ga ana kansa ana ta nufan wajen fankan da shi, sai ya fara fanka jama'a, fanka jama'a. To kaga wannan ai jazabar sa bata yi ba. Ya kamata a ce mai jazaba ba zai ma san da fankan ba, ko fankan ta datsa shi, bai kamata ya ji ba. To shine Maulana Mufuro yake cewa a nan wa yuqalu majzubun da uhu walau ata ma la tatibu lahu nufus taqahqara. To irin waɗannan duk yana da kyau a gyara su a ɗariƙa. Wannan kaɗan ne daga cikin baitocinsa abin da ya shafi ɗariƙa. In ka dawo kuma abin da ya shafi wayar da kan musulmai da nuna musu me ya kamata su yi, ba akan waɗansu abubuwa za su tsaya ba, yana cewa fa'ada'una taghzun nujuma wa innana ya izzu lanal ma'awa alal ardi bainama. Ga abokan gabanmu, Turawan Ingila, Turawan Amerika, Rasha, Faransa da sauransu, zaka ga gaba ɗaya su sun wuce wannan duniyar namu, da duniyar taurari suke mu'amala. Mu kuma yau gashi a wannan ƙasar tamu ma sai kaga gurin kwana yana yi wa wani mutum wahala, kuma yana daga cikin al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ka ga meye musulmi da sunan musulmi ba mu da wani abu, kullun nujadilu haulal istiwa'i wa kaifahu. Kawai yaya Allah ya daidaita a sama, yaya Allah ya daidaita, kafin kai yana daidaice, ina ruwanka da daidaita sa yanzu? Ka dinga cewa Allah ya zauna a sama ko Allah ya yi kaza, yaya Allah ya daidaita? Allah bai dora maka wannan abun ba. Wa aina yakunu al-arshu aw ma huwa sama, ko mutum ya dinga tambaya ina al'arshin Allah yake ko menene sama. Duk waɗannan ba su da amfani. Kai abin da zai amfanar da al'umman manzo Allah, irin wannan ƙauyancin wanda salafiyanci su ta jawo mana da wahabiyanci, ya kamata duniya su fahimci an shige wannan zamanin. Domin abin da yake akwai bayan da za a yi, Allah yana faɗa cikin Alƙur'ani, kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi, ku ne al'umma mafi alkhairi wanda Allah ya fitar don ku amfani mutane. To kai me kai ka amfani mutane a yanzu? Kuma mutanen nan ka amfani da kafiri da musulmi da ɗan kowa ba ka amfane shi da dabbobi, me kai dan ka amfanar da mutane? Sabulun wanka ba ka iya yi sai an maka, magin ₦20 ba ka haɗa wa kanka sai abin da Turawa suka haɗa suka baka. To ina amfanin da kai wa al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Sannan za ku samu abin takaici, wasu suna da hamasa na addini, sukan ɗauka kamar taimakon addini suke yi, amma wani abin ƙauyanci, sai ka ga mutum wai ya je ya yi maka abu, wai wani abu wai ya suranta maka yadda ake sujudi, wai sai ya ce maka wai ga wani scientific proof na yadda za ka dinga sujada a cikin scientific proof na yadda za ka yi sujada a cikin sallah, ko za ka yi ruku'u, ana maka wani hotuna, ka ga mutum na ta goho. Irin wannan ƙauyancin duk ya kamata ka bar su da Allah. Ka je ka koyi wani likitanci da zaka taimaki al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ka koyi wani abu wanda jama'a suna buƙatansa zaka taimaki mutane. Amma mutum kawai kullum fi sabilillahi wa rasuli, sai ga mutum ƙauyanci yayi mai yawa, kawai wannan ya zo ya zana wannan abin, kuma ƙauyanci ne da tunani irin nasa. Abin takaicin sai zo ya haɗa abin da musulunci, sai zo ya haɗa abin da musulunci. Irin waɗannan abubuwan duk suna da kyau da Allah mutanenmu a daina yin su. Kullum da jayayya akan istiwa'i, kai baka da abin da zaka yi jayayya da shi. Kullum malami baka da abin da aka amfanar da al'umma, sai dai ka zo jayayya kaza kaza, Allah yana da hannu, Allah yana da kafa, a'udhu billahi ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. Sa'annan ya ce kaga mutane suna jayayya wa haulal qada wal qadri tawran wa taratan nuqatilu haulan nafli wal fard martada. Yace zaka ga mutane suna jayayya akan alqada wal qadar, wani lokaci kuma akan farilla da nafila, farilla da nafila. Akwai masallaci da zaka je ka ga mutum limami ne ya tashi wai bai yi jalsatul istiraha ba, jalsatul istiraha suka ja shi suka fitar da shi. Aka yi ta faɗa akan masallacin, A Belgium an samu masallaci a babban gari da aka ba musulmai, garin karan kaf ba masallacin Juma'a, coci. Ƙasar ta ce gashi ta ba wa musulmai, ƙasar ta ce ta ba wa musulmai wannan cocin, ƙasar ta ce ta ba su, aka ce a jaye sallar Juma'a. Ranan sallar Juma'a limami na kai, wani yana hawa, "Hadha bid'iyyun", wannan dan biɗa ne. Kawai aka ciro limamin aka wurgo shi, masallaci ya rikice, aka dinga ɗaukan kujeru ana faɗa. Ƙasar ta zo ta ce ba mu ba ku don ku yi faɗa ku kashe junan ku ba, ballantana ku zo ku fara kashe mu, mun kulle mun rufe. To irin wannan kidahumancin da yake yawo a tsakanin mutane da sunan salafiyanci da wahabiyanci, duk ya kamata a kawar da shi, a cire irin waɗannan abubuwan akan abin da bai kai ya kawo baka dinga kafirta wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam al'umma. Prof ya ce wa in rudda haza ja'a zaka muraddidan. In an samu an yi maganin wannan faran, ya fito da gaulancinsa, an tare shi, kai ba a cewa Allah yana da hannu, ba a sifanta Allah da irin waɗannan, sai kaga kawai ja'a haza muraddidan, sai kaga wannan shi kuma ya zo yana ta faɗan cewa hadisa nuzulillahi, ai Allah yana sakowa a sama kaman tsuntsuwa. Ya habibi, Allah yana sakowa a sama tsuntsuwa kamar da Allah ko me? Wannan ba daidai bane, billahi lazi. Da Allah da annabi, yan izala, ku hutar da al'umma annabi daga wannan irin tunani. Ka zo kana taba dan wai Allah yana sakowa a tsuntsuwa kamar da Allah. Dan haka yan uwa, a fahimta irin wannan nususin kamar yadda zamu zo mu gani a cikin wannan littafin, za mu tsaya ƙwarai da gaske, matsalar za a yi mata fiɗa, za mu fiɗe ta yauwa. In kuma mutum ya ce jini ya tsarce shi, to ya tabbatar dama ya tsargu. Mu dai fiɗewa za mu yi. In wani yana da abin da zai faɗa, ya fito ya faɗa. Amma ka zo kana cewa wani Allah ya sauka daga sama, ya sauko daga ina? Ya habibi, da Allah shine furo yake cewa mujassima kai, wannan mujassimi ne kawai, wannan mujassimi ne. Da haka muna roƙo Allah ya tsare mu albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ita ce halƙal mu ta farko, za mu tsaya a nan albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. A darasin mu na gaba za mu tashi daga yadda muka tsaya. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ka qadri wa azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillah.